A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau za mu taɓa abin da ake kira ciwon gyambon ciki. Gyambon ciki kowa ya san cewa wani ciwo ne wanda a yau ya zama ruwan dare. Gyambon ciki shi Larabawa suke kira alƙurhatu. Alƙurhatu Bature ya kirawo shi da ulcer. Ulcer ba wani abu ba ne ulcer illa waɗansu abubuwa da za ka fahimta: ƙuraje, daujewa, ɗaɗewa, tsagewa, kumburi, fashewa, wannan shi ake kira ciwon ulcer. Ulcer ta fara ne tun daga gaɓoɓin da ke narka abinci, wato gaɓoɓin da ke narka abinci su suke samun ulcer. Ina nufin jihazul hadami wanda Bature ya kirawo shi da digestive system. Shi wannan tsari ya fara tun daga baki har izuwa mafitar bahaya. Ita ulcer ita ce wadda Faransai suke kiranta estomac. Estomac ƙuraje ne, tsagewa ne, fashewa ne, ɗaɗewa ne, daujewa ne, kumburi ne da makamantansu. Wannan shi ake kira estomac, shi ne ulcer, shi ne alƙurhatu, shi ne gyambon ciki. To, shi wannan ciwo kamar yadda na faɗa ina bin hanya ne tun daga bakinka har izuwa mafitar bahaya. Wannan system baki shi ake kira mouth da Turanci, yana kamuwa da white ulcer. Ya za ka iya gane white ulcer ko ka kira stomach ulcer? Ana samun tsagewa a baki, ana samun daujewa a baki, ana samun ƙuraje a baki, ana samun ciwon masassara a baki. Ruwa in ya shiga cikin bakinka ka dinga jin zafi ko faffashewar leɓe. To wannan shi ake kira mouth ulcer. Sannan akwai ainihin wato mahaɗar maƙogwaro ƙarshen harshe, shi ake kira tonsil. Tonsil yana kumburi, yana ƙuraje, yana tsagewa, yana fashewa a sanadin tonsillitis. Tonsillitis yana haifar da tonsil ulcer. Sannan akwai pharynx, pharynx ulcer. Shi ma ƙuraje ne, tsagewa ne, fashewa ne, ɗaɗewa ne. In aka ce pharynx shi ne tsakanin bututun shigar iska da ake kiransa tracheal cartilages wanda yake tafiya huhu da kuma esophagus. Esophagus mashigar abinci da ruwa kai tsaye ina tafiya cikin stomach ne, tumbi. To wannan mahaɗar ita ce pharynx. Pharynx tana iya samun ƙuraje, fashewa, ɗaɗewa, tsagewa, su ma aka samu an samu pharynx ulcer. Sai mashigar abinci, bututun shigar abinci zuwa madafin abinci wato stomach. Shi ake kira mari'a da Larabci, Bature ya kirawo shi da esophagus. Esophagus ulcer ina tsagewa, fashewa, ɗaɗewa, bushewa. To shi ma an samu esophagus ulcer. Sannan ƙarshensa daidai bakin bututu yana bushewa, yana tsagewa, yana daujewa, yana ƙuraje, yana kumburi. Shi kuma cardiac sunansa bakin tumbi, an samu cardiac ulcer. Idan cikin tumbi ya ɗauki tururin zafi, ya fashe, ya tsage, Ya kumbura, ya dauje, ana iya samun ciwon ulcer sababi da ake kiransa gastric ulcer, ko ka ce peptic ulcer. Peptic ulcer huda tumbi take. Gastric ulcer ita kuma kumbura ciki take, a dinga gyatsa, wasu ce gyashi. Wannan tasowar gyatsar da kumburin ciki, ɗaɗɗaurewar ciki, an samu gastric ulcer da ake samu daga gastritis, gastric acid. Gastric acid dama shi tumbi madafin abinci ne. Akwai wasu ruwaye da ake kiransu pepsin, rennin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide and gastric acid. To waɗannan sinadaran idan suka yi yawa suna iya tafasa shimfiɗar cikin tumbi, sai ta kumbura ko ta ɗaɗe ko ta tsage ko ta fashe ko ta huje, an samu peptic ulcer or gastric ulcer. Idan aka shiga yankin ƙananan hanji guda uku, akwai duodenum, akwai jejunum, akwai ileum. Waɗannan idan suka samu fashewa, tsagewa, hujewa, kumburi da sauransu, to an samu me? Duodenal ulcer, an samu jejunal ulcer, an samu ileum ulcer. Ƙananan hanji guda uku kenan. To in ya zo kuma mahaɗar bakin ƙananan hanji, wato misranil a'awadi. Misranil a'awad wata ƙofa ce kawai da abinci, gasar abinci take shiga ba ta dawowa. Doman ce, hanya ce mai ƙofa ɗaya. To ita ma idan wannan abincin, gasar abincin da za a kasayar ya fita daga ƙananan hanji ya shiga manyan hanji, to yana ratsawa ne ta ainihin wato ileum. Wannan ileum ɗin shine mahaɗar ƙananan hanji, shi ma yana tsagewa, yana fashewa, yana daujewa, yana hujewa, yana waye, an samu ileum ulcer. Kaga akwai duodenum, jejunum, ileum. A'a, shi gurin cecum sunansa, cecum ulcer. Cecum ulcer. To haka kuma idan aka samu ainihin jelar hanji a ɓarayin dama tana ɗaukan zafi, ana jin ciwo a ciki ɓarayin ƙasa-ƙasa, to an samu matsala ta ainihin taruwar tsakuwa a jelar hanji. Shi kuma wannan gurin shi Laraba sai kira azza'idatu du'udiyya, wato appendix. Ana samun wannan appendicitis. To shi appendicitis taruwar tsakuwa. To idan kuma ya shiga manyan hanji guda huɗu, akwai ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon. Waɗannan wasu columns ne, su ne large intestine. An fita daga small intestine, ƙananan hanji. To wannan large intestine su ne four columns: ascending columns, transverse column, descending column, sigmoid column, rectum and anus. Su kuma gaba ɗayansu an samu ulcerative colitis. Ulcerative colitis. Wannan kaɗan kenan daga zubin ulcer ta ciki. Allah ka kiyaye mu. Dukkan waɗannan suna samuwa ne a dalilai masu yawa. Ana samun ƙarfin zafi, ana samun zafin ciki, hucin ciki, tasowar amai, kwarara amai da makamantansu. Ɗaurewar ciki, duk wannan yanayi ne na ulcer. Ciwon ciki, ka ji ƙirjinka na zafi, ka ji bayanka na zafi, ka ji kamar wannan duk yaron ne na ciwuruka da kake ji a sanadin ulcer. To ɗan uwa, in ka samu wannan ciwo, maza maza samo sweet potato, dankalinmu na gida, ka niƙa shi ya yi gari, sai ka samu garin marke. Shi sweet potatoes a samu 50%, garin marke 50%, a haɗa su guri ɗaya, a juya su, a dinga shan girgijin babban cokali a madara ko nono da safe da yamma, da safe da yamma. Ko a ruwa za ka iya sha, ko a kunu, ko a koko. In Allah yadda za ka rabu da wannan mummunan ciwo da ake kira ulcer. Domin ƙarin bayani, 08033765825, 08033765825, wato 08033765825 ko 08023110225.
08023110225. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun haɗu a gaba da izinin Allah.